Mushrikai ai akwai gatsan ma da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ce mishi suka yi wa qalu rabbana ajjil lana qittana. Ko?
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Wai sai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan wannan azabar da kake magana a kanta, kana cewa idan ba mu imani da Allah ba za a azabtar da mu ko? To wai yaushe za a mana azaban ne? To ba kana cewa sai an tashi kiyama ba? To ai ta yi nisa, a yanko mana kafin a tashi kiyama mana. Qabla yawmil hisabi, mu muna ganin hisabin ta yi nisa, a ce wai har sai mun mutu sai an tashi kiyama da a mana azaba, a yanko mana dan wani yanki mu dan fara jin ta tukunna kafin a tashi kiyama. Haka suka fara masa. To duk wanda kaga ya karyata kafircin sa ai bai kai na wayannan ba, domin su wayannan sun ce a yanko musu da azaba ko? Shi yasa a wani ayar ma suka ce fa askit alaina kisafan minas sama.
فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين.
Haka nan ma dai suka ƙara faɗa wa Annabi Ludu, shi ma sun faɗa masa irin wannan. Walaqad ata wannan ga idan da suna cikin suratul Ankabut, da kuma na cikin suratul Ankabut.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Sai kaka.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Suka ce in dai da gaske kake wai cewa wai muna wannan alfashan wai za a kama mu a lahira. To ba a amsar da suka ba wa Annabi Ludu sanda ya musu wa'azi kan cewa an qalu utina bi azabillahi in kunta minas sadiqin. In dai wa'azinka da kake faɗa daga Allah ne, to muna so a mana azaba yanzu mu gani. Kaga sun faɗa wa Annabi Lutu haka ko? To shi kanshi Annabi Muhammadu ma sun faɗa masa kwatankwacin irin abin da suka faɗa ma Annabi Lutu cewa Allahumma in kana haza min al-haqq.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عند ربنا فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Ayan nan bata zo daidai ba, a gyara ta.
وإذ قال اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك
Yawa.
فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
To ai ni ina mamakin mutumin wanda zai zo ya ɗauki Qur'ani ya yaga ya ce in littafin Allah ne Allah ya kama shi. Sai a ga wai ba Allah bai kama shi ba lokacin guda. Wai an gaya maka a lokacin ne Allah yake kamawa? Ai aya gaba za ta gaya mana me Allah yake in ka mishi, in ka mai tsigiranci. A je ka duba a mafi aksarin mutanen da suka wa Allah tsigiranci ba a lokacin Allah ke kama su ba. Sai sun manta, sun sha'afa, sun ɗauka cewa sun gama kama ƙasa, a lokacin Ubangiji ke zuwa musu ta inda ba sa tsammani. Yanzu annabi ne yake karanta Qur'ani, suka zo suka ce Allahumma wa iz qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika. Suka ce ya Allah, wannan Qur'anin da annabi yake karantawa idan har gaskiya ne daga wajenka, ya zo yana ce mana mai imani, domin kafirce mata, fa amtir alaina hijaratan minas sama. Da Allah a mana ruwan duwatsu. An musu? Ba a musu a lokacin da suka faɗa, ba a musu ba. Da haka duk wani mujirimi ko kaga mutum ya ɗauki Qur'ani ya yaga, ba a lokacin Allah zai kama shi ba. Ko ya kira sunan Allah ya zaga, ko ya kira Allah ya zaga, a aksari ba a lokacin Allah ke kama su ba. Ko ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba aksari ba a lokacin Allah ke kama su ba. Yanzu ba akwai wani mutum a ƙasar Sweden ba, wani kafiri ɗan ƙasan Iraki da ya ɗauki Alkur'ani, gwamnatin ƙasar Sweden ta ba shi lasisin cewa yana daga cikin 'yancin albarkacin baki ko 'yancin ƙasa, yana da dama ya ƙona Kur'ani ko ya yaga. Ya fito aka ba shi rakiyan jami'an tsaro, ya ɗaga Alkur'ani ya buga da ƙasa, ya ɗauko laita ya kunna wuta ya ƙona Kur'ani a gaban jama'a. A gaban jama'a musulmi suna yunƙurowa, jami'an tsaro na tare su, har aka ba wa mutumin nan kariya, ya yi wulaƙanci wa Alkur'ani. Aka yi aka gama. Kai kana tunanin a lokacin ne za a turo mala'ika Jibril daga sama ko? Sai aka ƙyale shi, saboda haka tsarin Allah yake, ba a lokaci guda yake kama su ba. Sai da aka bar shi ya ci gaba da cin karensa ba babbaka.
Duka nawa, shekara nawa aka bashi? Bayan yin wannan abin duka bai wuce shekara ɗaya ba. Ya ci gaba da rayuwarsa. Abin mamaki, da Allah ya tashi hukunta shi sai da ya kawo shi gaban live, yana program, live program wannan. Aka samu wani ya ɗirka mishi harshashi, ba a san kowaye ba har yau. Ya bindige shi da bindiga, ba a san kowaye ba har yau, ba a gano ko wala Allah ko mala'iku daga sama, wallahi a'lam. Amma ba a san kowaye ba. Yana live aka bindige shi da harsashi. Yanzu kaga bas labarin shi yawa, Allah ya shafa labarinsa, wani ma ya taso. To kaga Allah sai da ya bashi ya ɗauka cewa ya tsira, ya manta ma yawan ya ci gaba da harkokinsa, aka ci gaba da bashi kariya. To duk mutumin da kaga yawa addini izgilanci, ko ya fito ya zagi Allah, ko ya zagi manzo Allah, ko ya yaga alkur'ani, ko ya yi tsageranci wa sunnar annabi, Allah ya kaka wahalar da kanka, kar ka wani damu kanka, ka jira lokaci na nan zuwa na musamman Allah zai kama shi. Saboda a Najeriya mun ga irin wannan masu nawa. Akwai wani pasto da ya sa musulunci a gaba, zagin musulunci, cin mutuncin musulunci, duk rubucensa na tada yaƙi ne da fitina. Wani lokaci sai ya ɗauko kawai hoton 'yan ta'adda ya ce ga musulmai nan. Wani lokaci sai ya baƙaƙen maganganu kan manzo Allah. Ba akwai ran da ya magana guda ɗaya kan annabi, sai na tura mai sako na ce to ka zo jan layi ba. Haka na gaya mashi, na ce kaga wannan taɓa annabin da kai, cewa yayi mu Yesun mu Allah ne, ya mutu ya tashi, in ka ji haushi ka je ka taso annabin ku annabi Muhammadu daga kabari. Sai na ce mashi ka zo jan layi fa, kaga da wancan abin da kai ka sha, amma wannan ba za ka sha ba. Yana ganin kamar wasa ne. Da yin wannan rubutun duka ba a wuce sati 3 ba, yayi kulikulin rakiya a mota ya mutu, kace kace yi. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Da yin wannan ba a wuce sati 3 ba. Kuma kar ku manta har sai da na postin a shafi na nace ka zo fa jan layi, ka zo jan layi, Allah ba zai baka ba, domin ka taba masoyinsa Annabi Muhammad. Na biyu, akwai wani a kudu shi ma da ya fito yake cewa wai an kashe wata yarinya Deborah saboda wani mutum Annabi Muhammadu. Who is Annabi Muhammad? Aka yi fada. Shi ma ba aka yi ba, shi ma sai da ya saka live yana program shi kadai, mala'ika mutuwa ya duro mashi, yayi mutuwan da kai kana jin wannan sai ka tsorata, irin yadda ran ke fita, irin yadda yake kakari. Fa kaifa iza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Ya kuke ganin mala'iku yadda in sun zo ɗaukar ran irin wa'innan kafiran, yadribuna wujuhahum, suna dukan fuskansu, wa adbarahum, suna tallaban gewansu, suna cewa ku fitar da. Haka ya mutu, kowa na kallon sa alive, ba tare da wani ne musulmi ya je ɗau mataki ba. A'a, Allah ne da kansa ya ɗauki mataki da kansa. Amma shi ma bayan haka duka yayi haka bai wuce da sashi biyu ba, shi ma Allah ya dira a kansa. Sai haka addini Allah ke kare shi, ba wani yake karewa ba. Mu abin da muke shine mu nuna kishin mu a kansa, amma ba muke kare addini ba. Allah shi ke ɗaukar mataki da kansa. Allah shi ke ɗaukan duk wani uquba, Allah shi ke yake yin sa da kansa, saboda ya tabbatar maka da cewa duk mutumin da ya fito na fito da addinin Allah, wallahi tallahi lokaci Allah ya baka. Yasa mutanen nan na Annabi Salihu ne ko wane ne? Me Allah ya ce? Qala tamatta'u menene? Fi darikum menene? Salasata ayyam. Allah ya ce da suka gama ƙaryatawa annabin suwa, Annabi Salihu ko? Allah ya ce ku je an ba ku kwana 3. Ku je duk abin da za ku shirya na jin daɗi ko? Allah ya ce kwana 3 muka ba ku. Za ku ga abin da zai biyo baya. Saka waɗannan mutanen da suke wa addini gatse, kaga akwai wani da ya fito yake cewa wai Allahnsa shine Yesu ko? In Allah mu an Allah mu bi Allah bai isa ya dauransa ba. Yace in kuma Allah ya isa ya dauransa, shi ya shigo Najeriya, kar Allah ya bashi ya fita da ransa. Kun tuna yayi wannan magana, wani ce mishi mamman mamman? Ha to yanzu shi a tunanin shi a lokacin da Allah zai kama shi ko? To ku jira, ai ana nan akan gaban ai. A jira lokaci ne sai yayi Allah zai kama shi. Amma tahaddin da yawa Allah, challenge da yawa Allah, Allah ya karɓa fa. Eh, Allah ya karɓa. In kai challenge din Allah, to shi Allah ya shirye ki. Ka faɗa ya faɗa, ka yi challenge, to an karɓan maka challenge nan.
Amma me ake gaya maka? Jirawa lokaci.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah ya ce a lokacin da aka musu wa'azi ma su gyara ko su duba su koma ga Allah ko, Allah ya ce kawai shikenan sai muka rabu da su. Allah ya ce da muka tashi kama su ma sai muka buɗa musu jin daɗin rayuwa. Sai da suka ji daɗi cewa gashi sun tara duniya, komai ya daidaita. Allah ya ce sai muka kama su ba zato ba tsammani. Haka Allah yake yi. Har kuɗi ma sai Allah ya baka. Kana zagin annabi sai a baka kuɗi. Amma ka sani an baka ne ka ƙara shamora sauran wa rayuwar dan ba ta da tsayi. Ƙarshen ka ne kawai yanzu. Allah ya ce sai muka kama su bagatata, ba zato ba tsammani. Allah ya ce muka daren musu. Dan girman Allah wannan bai ishe mu aya ba? Ba za mu ƙara samun yaƙini game da Allah da addinin mu ba? Cewa in an taɓa addinin mu mai karewa shine wa? Shine Allah. Ina so ka assignment nan baka, duk duniya ka gaya min mutum ɗaya da zagi annabi da ya saura yanzu, wanda a har yanzu yana rayuwa ya zagi annabi amma yana rayuwa mai daɗi, wanda Allah bai ga bayan shi ba. Ka gaya min mutum ɗaya, babu shi. Babu ko mutum ɗaya da dai duniya ta san shi ya taɓa mutuncin annabi ko ya zagi Allah, wai da yanzu yake rayuwa mai daɗi. Daga wanda tuni Allah ya kashe shi sai wanda bai iya fitowa cikin jama'a, yana rayuwa a wani lungu, a haka zai ƙara rayuwa cikin wa? Cikin kunci, kafin kamun Allah na mai dalili ya zo. Ko kun fahimci abin da kyau? To shi yasa duk abin da Bahaushe yake cewa wai idan kana cin ƙasa ka kiyaye wa ta shuri, ka kiyaye ta shuri. Shi yasa za ga manyan kafirai da suka san menene kafirci sun san jallayin da suke ba sa tabawa. Ka je ka duba ko a America ne ko a waye, za ga manyan kafirai ba sa shiga layin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kiyayewa suke. Kun bayyana abin da kyau? Wannan shine. To shi yasa Allah ya ce to sunnar mutanen barko suke ce ko aw ya atihum azabu qubula, ko kuma azaba ya zo musu suna kallon ta ra'ayil aini tana fuskantar su. To daga nan ne suke gane Allah da girma yake. Sai Allah ya ce wa ma nursilul mursalina.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Wa man azlamu.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Allah ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirin. Allah ya ce duk wani annabi da kaga mun aiko, ba wani annabi ko manzo da muke aikowa face wannan manzo yakan yi bishara ne kuma yayi gargaɗi. Zai yi bishara ce in ka aikata kaza ga hanyar aljanna, idan ka saba ga hanyar wuta. Kowane manzo akan wannan yake. Wa yujadilu allazina kafaru bil batili. Kafirai matsalar.